Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. Kashi na 22 mun sai ne inda Salim yake cewa masoyiyar shi, ya shugaban zuciyata, ni ma mahaifina mace ɗaya ya aura kuma ni kaɗai suka haifa a duniya. Na ji daɗi zama da su domin komai nasu suna yi ne saboda ni, da yake ba su da ƙarfi, ma'ana ba su da kuɗi, amma suna iya ƙoƙarinsu. Kin ga Allah ya haɗa mu duka, mun san muhimmancin zaman lafiya. Bina ta rungume shi suka zauna. Assalamu alaikum, Halima ta yi sallama. Wa min alaikum salam, suka amsa. Ina yini? Halima ta gaishe da Salim. Lafiya, Salim ya amsa. Mubina ta ce, kin sayo? Eh, ta amsa. Sai suka shiga cikin ɗaki, Salim ya zauna a falo.
Gamo, gamo,
Farin gani.
Ya so gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani inda
Bayan da Al'amin ya isa gida, ya je shagon Salim, sai aka ba shi kayan abinci ya kawo gida. Sai ya kira Salim ta waya. Assalamu alaikum. Salim ya amsa wayar. Wa min alaikum salam. Al'amin ya amsa. Yaya, kayan abinci suka bani. Salim ya ce, eh, ni na basu akan cewa idan ka zo su baka. Na san za ka iya yin abinci ai. Al'amin ya ce, yaya Salim, na iya abinci amma ban da lokacin yin abinci. Amma ba laifi, zan yi ƙoƙari in dafa koda ɗaya ne a sati. Salim ya yi dariya ya ce, shikenan, zan same ka a gida, kar ka je ko ina. Idan kuma ka sani za ka je wani wuri, ka gaya mini. Al'amin ya ce, ina gida, ba inda zan je. To sai na zo. Salim ya kase wayar. Mubina ta fi daga ɗaki. Da waye kake magana? Wani kanin abokina ne, na bashi kayan abinci ya dinga dafawa. Shi ne yake ce min wai bai da lokacin dafa abinci. Mubina ta yi dariya ta ce, bari Halima ta yi mana abinci sai mu ci kamun mu fita. Salim ya ce, mu fita yanzu, idan muka zo sai mu ci abincin. To shi kenan. Mubina ta shirya suka fita. Almustapha ya fara aiki a Abuja har ya kai ga ya kama gida a wurin. Ya kira ma'aikatansa suka same sa a Abuja. Sai ya kira Al'amin ta waya ya ce masa shi ma ya shirya zai koma Abuja da zama. Bayan da Salim da Mubina suka isa inda suke buƙata suka zauna, Mubina ta saya tana kallon cikin idanuwansa ta ce, ashe da rai nake son ka ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska a kanka ba zan taɓa daina kewa ba. Idan na samu ka cika min alkawarina, ba zan taɓa tanka kowa ba. Ni ban ga wadda zai ƙwace min kai ko mai hararata ba. Idan a kanka ne zan jure zuwa ko'ina domin in mallake ka. Kai ne da sirrin rayuwata, duk ran da ka kira ni sai na amsa. Idan a kanka ne na yi nisa, domin haka ba wadda zai kira ni in dawo. Soyayya ruwan zuma ce, ka bani na ɗanɗana shi. Duk ran da kai ƙoƙarin cire wannan soyayya, zan iya ce ka ɓata min rayuwata. Salim, idan kana da budurwa ka sanar da ni, sannan ka yi ƙoƙarin cire ta a zuciyarka. So nake in mallaki mijina kamar yadda nake so. Kowane ɗan adam a tara yake, bai cika goma ba. Salim kuma duk tunaninsa Mubina ta san yadda Sa'adat tana bibiyansa, hakan ya sa ya miƙe tsaye ya durkusa a gabanta. Ya ce, ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina, kamar yadda kika ce ɗan adam a tara yake, kamata ki gaya min duk abin da kika ji game da ni ko kuma kika gani, domin kowace rana kika fara yi min waɗannan magana sai hankalina ya tashi, kuma ina iya ƙoƙarina na ga na cika miki alkawari da na ɗauka miki, domin ni ma an taɓa saɓa min alkawari, na ji zafinta sosai. Idan har zan saɓa ma wani alkawari, musamman akan soyayya, sai dai a ce ni munafiki ne. Idan na san ba zan iya riƙe miki alkawarinki ba, da ba zan taɓa amince da alkawarin da za ki bani ba. Na fita daga gida domin in zo wurinki mu hira irin ta masoya, mu ji daɗin rayuwarmu, amma ban samu ba. Mubina, dole akwai inda kika samu wasu maganganu a kaina kuma kika yarda da maganan. Ina roƙonki, idan kika ji wata magana a kaina, don Allah ki faɗa min.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, To ki san haka so ado ne cikin zuciya, zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta.
Idan kuskure na yi sai na gyara. Mubina, duba abin da kuke shiri da mahaifinki. Mubina ta ce, abin da muke shiri da mahaifina ko kuma in ce babanmu ba shine matsalata ba, damuwana shine in mallake ka yadda nake so. Insha Allahu za ki mallake ni kamar yadda kike so. Amma fa idan musulunci bai haramta haka ba. Bayan da sun kammala hiransu, Salim bai ji daɗi ba har ya koma gida. Ya kira abokinsa Almustapha a waya, "Assalamu alaikum." Wa min alaikum salam, Salim ya amsa. Aboki, ka san wani abu kuwa? Ina ganin Mubinat akwai inda take samu labari a kaina. Yanzu ƙoƙari take yanzu in faɗa mata abin da zan yi zai ɓata mata rai. Almustapha ya ce, to me za ta sani game da kai in ba tsakaninku da Sa'adat ba? Kuma na gaya ma cewa ka kai Sa'adat gidansu sannan ka shaidawa iyayenta cewa ka yafe mata. Har ka ce mini za ka ba ta 100,000 ta samu abun yi. Idan ba ka yi haka ba za ka iya samu damuwa. To amma ga shawara, ka nuna mata cewa ranka yana ɓacewa idan ka ji wasu maganganun da take faɗa maka. Ya kamata duk abin da ta ji a kanka sai ta faɗa maka ko kuma ta yi bincike da kyau. Kai kuma sai ka yi ƙoƙarin kai Sa'adat zuwa gidansu. Haka za a yi, Salim ya ce. Mubinat kuma ta kira Al'amin ya zo ya same ta. Al'amin ya zo ya same ta, ta durkusa a gabansa ta ce, Al'amin, me kake so in baka? Me kake so in yi maka? Ka faɗa min abin da Salim yana yi da zai ɓata min rai. Ko me zan yi domin in san menene Salim yake yi da zai ɓata min rai? Al'amin ya ɗaga ta ya ce, Mubinat, kamar yadda na faɗa miki cewa Salim yana son ki, zai cika alkawarin da ya ɗauka miki. Gaskiya ne. Ki kwantar da hankalinki, dole ne kuma ya kamata ki san komai game da domin kina shirin aurensa. Abin da kike so ki sani game da Salim idan ya yi zai ɓata miki rai, akwai su da yawa. Ba yanda za ki same shi 100%, wasu abubuwa sai kin yi haƙuri. Idan babu za ki iya samu damuwa. Mubina ta kase magana a bakinsa, ta ce, Al'amin ya isa haka, yanzu mu cire batun za ka taimaka. Nawa zan biya ka, ka faɗa min abin da Salim zai yi har ya ɓata min rai, domin ni na san muhimmancin rayuwata. Mubina ta ji wayarta yana ringin. Assalamu alaikum ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata. Maganan naki ya hana ni sukuni, na kasa yin komai. Wa min alaikum salam, Mubina ta ce, bari in fara amsa ma sallamanka. Ni ma hankalina bai kwanta ba, kuma kai baka faɗa min abin da za ka yi zai ɓata min rai ba. Ya shugaban zuciyata, me yasa kike so ki saka ni cikin wani hali kuma? Idan akwai wadda yake sa miki ido a kaina sai ya gaya miki abun ko? Sannan sai ki fahimta. Kina da gaskiya, ki yi bincike akan wadda kike so ki aura, amma ba ni za ki samu da wannan magana ki tambaye ni ba, tunda ba za ki faɗa min abin da yake faruwa ba. Idan akwai abin da kike so ki yi, in akwai abin da kike so ki yi, ba sai kin nema yadda za mu samu matsala ba. Mubina ta kashe waya ta shiga ɗaki tana kuka. Halima ta fito. Me kai ma Hajiya? Ta tambayi Al'amin. Ba komai. Halima ta shiga ɗaki ta same ta a cikin ɗaki. Anti, me ya faru? Mubina ta share hawayenta a fiskanta ta ce, akwai wani a falo ko? Eh, ta amsa. Ki ce masa ya shigo. Halima ta shigo da Al'amin. Halima, ki je ki ci gaba da aikinki. Halima ta tafi ta bar su. Mubina ta ce, Al'amin, na gode, Allah saka da alheri. Ba abin da za ka iya faɗa min game da Salim kenan, amma ina so in tabbatar ma cewa ban ji daɗi ba. Idan ka san ba za ka faɗa min ba, ai da ka yi shiru.
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar bazan.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 24.